Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga labaran Kano tare da ni Hafsat Nasir Umar. Farko ga muhimman kanin su. Masu sharhi kan al'amuran siyasa sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wasu batutuwa a jawabin shugaban ƙasa na ranar dimokuraɗiyya. Karo na huɗu cikin watanni 6 a bana wutar lantarki ta sake ɗaukewa ƙasar nan, koya matsalar ta shafi Kanawa? Muna ɗauke da rahoto akan haka. Abubuwa da yawa na al'amuran yau da kullum na neman tsayawa cika unguwar Rijiyar Zaki saboda matsanancin ƙarancin ruwa. To kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su daga nan Premier Radio. Masu sharhi kan al'amuran siyasa a ƙasar nan na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da alkawarin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na gudanar da zaɓen baɗi cikin gaskiya da adalci. A jawabin ranar dimokuraɗiyya ta bana da ya gabatar a jiya Lahadi. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto na wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale.
I was very impressed to see across all the political parties that most candidates ran issue-based campaigns.
Nan wani sashi ne na jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dangane da yiwuwar gudanar da zaɓen baɗi cikin gaskiya da adalci. Ya gabatar da jawabin ne a jiya Lahadi 12 ga Yuni da ta kasance ranar dimokuraɗiyya bayan sauyata da shugaban ya yi daga 29 ga Mayu. Sai dai ranar a bana ta zo a daidai lokacin da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan suka kammala zaɓen fitar da gwani na waɗanda za su tsaya musu takara a zaɓen 2023 mai zuwa. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi na kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano mai sharhi ne kan al'amuran siyasa, ya kuma ce jawabin shugaba Buhari na cike da ƙalubalen da jam'iyyun siyasar ƙasar ka iya fuskanta a zaɓen da ke tafi.
Kamata a duba cewa lallai akwai tunanin akwai ƙalubale da yawa da za a fuskanta wajen aiwatar da shi zaɓen. Akwai abubuwa da yawa da suke gudana, akwai rikice-rikice, kuma sannan a dalilin ƙoƙarin fitar da ɗan takarkarin an samu abubuwa da yawa waɗanda za a iya cewa sun jawo ɗarɗar a zukatan al'umma.
A dai jawabin nasa shugaba Buhari ya ce gwamnatin tarayya za ta haɗa kai da majalisun dokokin ƙasa da na ɓangaren shari'a domin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen cikin gaskiya da adalci. Har ila yau ga Dr. Sufi dangane da wannan batu.
Sai kuma batun alkawari da ya yi, wato na cewa gwamnatinsa za ta haɗa gwiwa, musamman ɓangaren zartarwa zai haɗa gwiwa da sauran ɓangarorin gwamnati a guda biyu, na shari'a da kuma na majalisu, ganin cewa an tabbatar da an samu sahihin zaɓe a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Wannan shine abu mai jan hankali, duba da cewa ya yi jawabi akan cewa ya yi murna ganin yadda aka gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gani da kuma yadda zaɓuɓɓukan suka kasance, tattaunawa da aka yi kafin zaɓuɓɓukan fidda gwanin ta kasance ba ta cika da ɓangaranci ko ƙabilanci ba, amma ta cika da tattaunawa akan abin da za a yi wa jama'a, za a iya tabbatuwa wajen samar da sahihin zaɓe ɗin.
Kawo yanzu dai abin jira a gani shine yadda zaɓen na baɗi zai gudana, bisa la'akari da yadda 'yan siyasa da dama daga ciki ke shirye-shiryen tunkarar ƙalubalen da ke gabansu. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
Yanan kuma wani mai sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar nan, Comrade Aminu Rabi'u, ya alakanta ficewar Sanata Rabi'u Kwankwaso daga PDP da rikicin cikin gida da jam'iyyar ke fuskanta a nan Kano. Tun da ya ƙarshen watan Maris da ya gabata Rabi'u Kwankwaso ya bar PDP ya koma jam'iyyar NNPP, wanda yanzu haka ta tsayar da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Kamar Rabi ya ce ficewar Kwankwasance ta haddasa PDP rashin alƙibla da har ta kai ga bullar 'yan takarar gwamna biyu. To kowane irin ƙalubale hakan zai iya haifar mata? Ga abin da ya shaidawa wakilinmu Muhammad Bello Dabai.
Abin da ya kawo rudani da rashin tabbas a wannan jam'iyya ta PDP a jihar Kano shine ficewar tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar, domin fitarsa ya bar wani gibi wanda har yanzu an kasa cike wannan gibi. Bi ma'ana fitarsa ya sa cewa wannan jam'iyya ta rasa jagora guda wanda zai dinga saita tafiyar, wato kuma zai tsawata kowa a cikin jam'iyyar. To shi yasa kowa ke ganin gaban kansa yake. Kaga shi Aminu Wali wanda ake ganin tsohon jagora ne wanda ya daɗe na siyasa, kuma a Jam'iyya ta PDP kamar yana so ya yi abin da wato Sule Lamido yake so ya yi a Jigawa na kawo ɗansa ya takara a jam'iyyar PDP takarar gwamna. To wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abin da ya ƙara rura wutar rikici a wannan jam'iyyar, domin wasu suna ganin ba zai yiwu a ce muna tare a cikin siyasa amma ka kawo ɗanka ko wanda suke ganin sun fi shi takara. Amma dai kuma dai menene, ɓangaren Shehu Wada Sagagi suke tare da shi wannan Muhammad Abacha, wanda kuma ana ganin wato zai fi zama shine halastaccen wato ɗan takara. Amma dai kuma dai menene, in ma ba su iya raba rigimar su kafin zaɓe ba, ita INEC za a tura suna ina ganin ƙasa da sati ɗaya, kuma za a ga waye wanda INEC za ta karɓi sunansa ta wallafa shi wato a wannan ɗinta, a website ɗinta.
Comrade Aminu Rabi'u, wani mai sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar nan kenan. Sai dai hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce ba ta karɓi sunan kowane ɗan takarar gwamna daga jam'iyyar PDP a nan Kano ba. Shugaban hukumar a nan Kano, Farfesa Risku Arabi Shehu, ya bayyana haka ga manema labarai yau Litinin. Kuma wannan na zuwa ne bayan da Sadiq Wali da Muhammad Abacha na ɓangarorin PDP biyu suka fitar da hotunan su ɗauke da takardun da ke nuna sashen halasta, wato su ne halastattun 'yan takarar gwamnan Kano a jiya Lahadi. Ya kuma ce har yanzu ba su karɓi sunan kowane ɗan takarar gwamna daga jam'iyyu ba tukun. A jiya Lahadi, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila, Shamsuddin Dambazau, ya jagoranci karɓar wasu mutanen ƙaramar hukumar Takai da suka bar APC suka koma jam'iyyar NNPP. Waɗannan mutane sun ce sun yi hakan ne domin sama kansu mafita, ganin yadda jam'iyyar da suka baro ke take musu haƙƙi. Cikin waɗanda suka fice daga APC har da shugabannin mazaɓu guda shida da sakatarori takwas da ma'aji ma'aji takwas da shugabannin mata. Alhaji Ɗanladi Kwanar Huguma, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Takai, ya ce hakika suna maraba da su kuma za a ci gaba da tafiyar siyasa tare da su ba tare da nuna bambanci ba. A nasa jawabin, ɗan majalisar Shamsuddin Dambazau ya ce wannan babban nasara ce kuma hakan zai kai jam'iyyar mataki babba.
Ina ganin wannan karin za a shiga cikin irin walwala da yalwa da lafiya. Sannan kuma dole ne za mu tashi, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Dole za mu tashi mu miƙe, mu shiga lungu da saƙo, muna tuntuɓar mutane. Dama mu irin tafiyar mu kenan. Mutane ba za bai kamata babbar irin aƙidar mata a ce an tuntuɓe ka ma matsayin ka na jagora ko kai shugaban mazaɓa ne ko sakatare ba a ma kila bai ma san ma me aka bayar ba. Kawai a suna ne amma ba a jiya. Shi ne kuma Allah ya kawo mu cikin tsari da aka san kowa, aka san mutuncinsa, kuma kowa na gurbinsa, kuma yana gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Kuma duk inda ka je an san mutuncinka, an san matsayinka. Saboda haka muna wa Allah godiya.
Shamsuddin ya ce za su ci gaba da aiki tukuru domin samar da sauyi a yankin, musamman kan abubuwan da suka shafi kayayyakin more rayuwa. Ga alama dai manyan jam'iyyun siyasa a ƙasar nan na cikin tsaka mai wuya ƙoƙarin su na fitar da wanda zai marawa 'yan takararsu na shugaban ƙasa baya a matsayin mataimaki bayan kammala zaɓen fitar da gwani. An dai shafe ƙarshen makon jiya ana tattaunawa da tuntuɓa tsakanin kusoshin jam'iyyu a ci gaba da laliban mutanen da suka dace, kamar yadda wakilinmu Muktar Yahya Usman ya yi ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tuni dai ake ta cece kuce game da addini da ya kamata jam'iyyu su yi la'akari da shi wajen fitar da mataimaki. Idan aka yi la'akari da wanda ya samu takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, ya kasance musulmi daga kudu, wanda ake ganin ɗauko mataimaki daga arewa zai zama mishi babban ƙalubale. Batun Kirista ko musulmi zai ɗauka ya zama babban abin muhawara tsakanin al'ummar ƙasar nan. Akwai dai rahotanni da suka ambato manyan arewacin ƙasar nan na masa annanka mai sanda akan cewa ɗaukar musulmi mataimaki zai fi bashi damar samun nasara musamman a yankin, a inda Kiristoci kuma ke cewa hakan ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Kafofin yada labarai sun ambato shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan, Dr. Samson Ayokunle, na gargaɗin cewa ɗaukar mataimaki musulmi ga ɗan takara musulmi mataki ne da ka iya zama tamkar wani bala'i ga ƙasar nan. Wani ɗan majalisar wakilai a jam'iyyar APC, Honorable Yusuf Adamu Gaddi, ya ce matakin ba abin lamunta ba ne. Ya ce idan aka duba yanayin da ƙasar ke ciki, ana buƙatar juna a gudu tare.
A tsira tare. Don haka duk mai son zaman lafiya dole ya tunanin raba daidai. Idan musulmi ne shugaban ƙasa a Najeriya, to ya kamata Kirista yi masa mataimaki don a zauna lafiya, a cewar ɗan majalisar. Shi kuwa Ibrahim Kabiru Masari, kusa a jam'iyyar APC, cewa yi batun mutumin da zai kasance mataimakin shugaban ƙasa ga ɗan takararsu hurumi ne da Bola Ahmad Tinubu ya barwa shugaba Muhammadu Buhari. A nata ɓangaren, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ɗan takarar shugaban ƙasar ta Atiku Abubakar na dab da kammala tuntuɓa don ɗauko mataimaki Kirista daga yankin kudu maso kudu ko kuma kudu maso gabashin ƙasar nan. Mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa a jam'iyyar ta PDP, Ibrahim Abdullahi, ya ce ba sa tunanin ɗauko mataimakin shugaban ƙasa daga yankin kudu maso yamma, wato yankin Yarbawa, saboda sun riga sun taɓa riƙe kujerar shugaban ƙasar a lokacin Obasanjo, gashi kuma a yanzu ɗan takarar shugaban ƙasa a APC ma daga can ya fito. Ya ce yanzu haka suna duba wasu wanda su ma 'yan Najeriya ne da ke da haƙƙin wannan kujera, kamar gwamnan Rivers Wike da gwamnan Delta da na Akwa Ibom da ma wasu sanatoci a yankin da suke gani za su zaɓi mataimaki daga cikinsu. A wasu jam'iyyun dai tuni maganar ɗauko ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ta faɗa. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.
To, kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko a bibiye ma shafukan mu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7. To madalla, kashin farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Babban hafsan tsaro Janar Lucky Irabor ya ce jami'an tsaro sun daƙile wani yunkurin kai hari a nan jihar Kano da ka iya zama mafi muni a tarihin ƙasar nan. Yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels, Janar Irabor ya ce an daƙile harin ne cikin makon da aka kai hari a cocin garin Owo ta jihar Ondo, da 'yan bindiga suka buɗe masu ibada wuta tare da kashe mutum fiye da 40. Ya ce yayin aikin da suka yi a nan Kano, jami'an tsaro sun gano kayayyakin da ake haɗa abubuwan fashewa tare da ƙwace kunshin makamai masu yawan gaske da 'yan ta'addan ke ƙoƙarin amfani da su a sassan ƙasar nan. Janar Rabo ya ƙara da cewa an samu ƙarin tsaro a ƙasar nan cikin shekara guda da ta gabata fiye da shekarun baya. A karo na huɗu cikin shekarar nan, wutar lantarki ta sake daukewa ƙasa, inda injina da ke samar da wutar suka daina aiki. Wannan rashin wuta a ƙasa baki ɗaya, ciki har da Abuja, ya jefa rayukan al'umma cikin kunci. Ya ci gaban wannan rahoto. A kuma kowace rana, ƙarar injin samar da wutar lantarki kake ji kama daga wuraren sana'o'i da kuma kamfanoni a ƙasar nan baki ɗaya. Rashin wutar lantarki dai na janyo matsaloli da dama, musamman wajen tafiyar da abubuwan rayuwa da suka hada da kasuwanci da aikin gona, masana'antu da harkokin kula da lafiya da ilimi da dai sauransu. A ziyarar da Premier Radio ta kai kamfanin sarrafa ruwan pure water na Alfa'ida da ke kan titin Zaria a nan Kano, manajan kamfanin Kabir Sale Tudun Wuzurci ya ce halin da suke ciki na rashin wutar lantarki ya kawo koma baya matuƙa kuma yana barazana ga sana'ar tasu.
Hakika mun fada cikin wani hali da ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna samun wuta a sati bai fi sau biyu ba ko sau uku. Sau ukun kuma da muke samu, muna samu ne cikin awa 2 a ɗauke ta, sai kuma gobe a kawo awa 1 a ɗauke ta, sai kuma bayan awa 5 a ƙara dawo da ita awa 1 ko minti 30. Dan yanzu mukan siya diesel akan naira 12,000 lita 15, tunda manyan injina ne da mu, baya huce mana awa 4 da rabi. Kuma a cikin awa 4 da rabin nan, ruwan da za mu buga da shi baya huce 250. Lokacin da muke samun wutar, mukan iya buga leda 1,500.
Biyar a rana. Yanzu in ka fito ka sa wannan kuɗin ka sai diesel ₦12,000, aka buga ma ruwa 230 ko 250, da gaske da gaske za ka haɗa kuɗin ₦24,000 ko 25.
Shi kuwa Sagir Ahmad, wani mai sana'ar sayar da kayan sanyi a kasuwar Tarauni, cewa ya kuɗin da suke kashewa domin sanyaya kayayyakin su ya wuce kima.
Gaskiya al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata, saboda mu da muke harkar mu ba ta yiwuwa sai da sanyi. Gaskiya rashin wuta ya taɓa mana harkokin mu sosai, musamman gashi yadda shi ma diesel ya tsada sosai da sosai. Hanyoyin da muke bi hanyoyi ne masu wahala, tunda mu ba da za a yi harkar dole sai da sanyi, sai da wuta. Muna amfani da sola, muna amfani da muna siyan gas, muna tada inji. To ta wannan hanyoyin muke bi muke maintaining din kayan mu, amma dai hakan gaskiya ya taba mu sosai, saboda in ka auna irin kuɗaɗen da muke kashewa wajen siyan gas, al'amarin ba daɗi gaskiya.
Rashin wadatacciyar wutar lantarki dai a ƙasar nan abu ne da ke ci gaba da ciwo al'umma tuwa ƙwarya, musamman wajen tafiyar da harkokinsu na yau da kullum, inda galibin masu sana'ar da ke buƙatar wutar lantarki a koda yaushe ke amfani da janareto, wanda hakan ke haddasa musu kashe kuɗi mai yawa wajen sayan man fetur da ma dizal da shi ma yake wuyar samu, saboda haka al'amura ke ƙara ja da baya. Haka ma'aikatu ko asibitoci, inda a koda yaushe sai dai ka ga ana amfani da injin na lantarki. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio. Ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa da ƙasa FIDA ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta ɗaukar matakan daƙile matsalar bautar da yara a ƙasar nan. Shugabar ƙungiyar Mrs. Amina Abaji, a jawabin ta na ranar yaƙi da bautar da yara ƙanana ta duniya da aka gudanar jiya Lahadi, ta ce an yi kiyasin ƙaruwar adadin yaran da ke fuskantar wannan matsala zuwa miliyan 8.900 nan da ƙarshen wannan shekara sakamakon ƙaruwar talauci. Duk da cewa Mrs. Amina ta yaba da ƙoƙarin gwamnatin tarayya na kawo ƙarshen matsalar, ta ce akwai buƙatar ruɓanya ƙoƙarin, inda ta jaddada cewa wadata makarantu da kayayyakin buƙata da sauƙaƙa hanyoyin samun ilimi zai bayar da gudunmuwa matuƙa. Sanin kowa ne hukumomin kan ware wasu wurare tsakanin gine-gine birane domin su kasance na shakatawar jama'a, kuma akan yi haka bisa dalilai masu yawa. Sai dai ga duk wanda ya lura a 'yan shekarun nan zai gano cewa galibi irin waɗannan cibiyoyi da muhimman wuraren hutawa na neman dishashewa a birnin Kano, kamar yadda wakilinmu Umar Idris Shu'aibu ya yi ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Samun hutu ko shaƙatawa wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Shi yasa ake tanadin wasu keɓantattun wurare domin samun sararin watayawa, yadda za a ji daɗin ba ƙwaƙwalwa hutu. Kamar yadda kowa ya sani, galibin irin waɗannan wuraren shaƙatawa kamar dandalin Malam Ƙato da filin sukuwa duk suna taka muhimmiyar rawa wajen inganta rayuwar bil'adama, wajen motsa jiki da samun wadataccen hutu da hakan kan taimaka gaya wajen kyautata lafiya. A nan Kano tuni aka yi watsi da irin waɗannan wurare domin an gina wasu, wasu kuma an sauya harabarsu zuwa wasu abubuwan na daban, yadda ko da mutane sun kwaso gajiya ba su da ikon nufarsu domin hutawa. Ga dai abin da wasu mazauna Kano ke cewa game da inda takamaimai suke zuwa yanzu domin shaƙatawa.
Mukan je zoo, akwai wajen wasanni, za ka samu kwata-kwata kun je wannan satin, wani satin the same thing, waje ɗaya dai za ku riƙa zuwa.
Duk lokacin da mutum ya buƙaci wani abu na shaƙatawa ko kuma wani abu na hutawa, babu wani wuri da zaka iya zuwa ka raɓe kai ko da zama ma, misali wurin da zaka zama comfortable, wurin ya maka daɗi, ba a samu yanzu.
Likitoci da kuma hukumar lafiya ta duniya na ci gaba da nuna muhimmancin da wadataccen muhalli mai kunshe da irin waɗannan wuraren hutawa ke da shi tsakanin al'umma. Malama Hafsat Lawal, wata ƙwararriya kan ilimin tsara birane a nan Kano, ta ce ya zama wajibi a dawo kan hanyar da ake bi da ta tsara gine-gine da samar da wuraren more rayuwa a kusa da jama'a, yadda mutane za su ci more su domin samun walwala.
Ana sanya kowane land uses a inda ya fi dacewa. Ma'anar land uses kuma shine amfanonin da mutane suke alakantawa da fili. Daga cikin land uses ɗin akwai residential, wanda ya shafi muhalli inda mutane suke zama, commercial, wanda ya shafi kasuwanci, agricultural, wanda ya shafi noma, transportation, wanda ya shafi hanyoyi da mutane suke bi don gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Akwai institutional, akwai recreational, wanda ya shafi wurin shaƙatawa. Manufa ta farko ita ce domin a kawo mafita da mutane suke fama da shi a cikin birni: rashin aikin yi, insecurity da dai sauransu. Manufa ta biyu ita ce kuma domin a samar da sustainable development. Sustainable development wani tsari ne kulawa da buƙatun yau da kullum na mutane ba tare da ya takura ko rage wata kafa ta nan gaba ba.
Shi kuwa wani masanin halayyar ɗan adam a jami'ar Bayero, Dr. Mai Kano Madaki, bayyana cibiyoyin shaƙatawa ya yi a matsayin masu muhimmancin gaske wajen kawo zaman lafiya da Da kyautata ɗabi'u tsakanin al'umma.
Abu ne wanda yake sa al'umma su fahimci juna, su san juna, su yi mu'amala, ƙwaƙwalwa ta huta, hankali ya kwanta, kuma ya zamana an tafi cikin raha da walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali. Duk lokacin da ya kasance irin waɗannan wuraren sun yi ƙaranci a cikin al'umma, abubuwa da dama sukan faru. Akan dakushe ci gaban ko walwalar da ƙwaƙwalwa ya kamata ta samu. Rashin wuraren shaƙatawa kan haifar da matsalolin da suka shafi tsaro da aikata laifuffuka. Al'ummar da take hana matasanta samun walwala da ya kamata ta samu ta samar da wurare ko wajajen shaƙatawa, takan hana matasa da yara na wannan al'ummar samun wayewar da ya kamata samu ta samun damar mu'amala da mutane daban-daban da za su iya haɗuwa a wannan waje. Akan samu wasu abubuwan da sababbi ne da za su zama na ilimi akan abubuwan da mutum yake da bai san su ba kuma ba zai san su ba a makaranta, a wannan wajen zai iya samun su.
Ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar ci gaba da ware irin waɗannan wurare tare da alkinta waɗanda ake da su domin wanzuwar ci gaba. Umar Idris Shu'aibu, Premier Radio.
Al'umma a nan Kano, yankin birnin Kano da kewaye, na ci gaba da kokawa game da yadda tsanantar ruwan sha da ake fuskanta a halin yanzu, da hakan ya sanadin dakatar da abubuwa da yawa na al'amuran yau da kullum na rayuwar mutane. Wakilinmu Amar Wakili Shanono ya ziyarci wata unguwa a nan Kano da a halin yanzu matsalar ruwan ta yi kamari da galibin harkokinsu da dama sun tsaya cik, ga kuma rahotonsa.
Rijiyar Zaki da ke yankin karamar hukumar Ungogo na ɗaya daga cikin unguwanni da a birnin Kano ke da yawan al'umma da kiyasi aka tabbatar sun zarta miliyan 1, waɗanda kuma a halin yanzu matsalar ruwan sha ke tangaririya da rayuwarsu. A wata ziyara ta bazata da na kai unguwar, na ga wata rijiyar burtsatse da tilo da dubban al'ummar yankin suka dogara da ita, kuma a bakin rijiyar na ga dogon layi masu buƙatar ruwan, waɗanda da dama daga cikinsu ke ikirarin tun kiran sallah a salatu suke a wajen, amma har yanzu sun gaza samun ruwan. To anan dai ina wata rijiyar burtsatse a unguwar ta Rijiyar Zaki da mutane da dama suka taru a wurin domin samun ruwan da za su yi amfani da shi a gidajensu, wanda mutane da dama daga cikin masu ɗiban ruwan sun bayyana cewa tun sallah a salatu suke a wannan guri, amma kuma har yanzu ba su samu wannan ruwan na da suke buƙata ba a wannan guri. Kuma kai tsaye na tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka zo samun wannan ruwan. Ya sunanka?
Sunana Aisar. Wahalar ruwa ta yi yawa a nan, shine na zo tun safe in ɗibi ruwa.
To yanzu ka samu?
Na samu jarka guda uku sai bokiti ɗaya.
To hakan zai ishe ku wannan ruwan?
A'a, akwai sauran da muke bugawa.
To tun yaushe kake a wannan gurin?
Tun safe nake a nan gurin.
To me ya kawo ka nan ɗin?
Ɗiban ruwa na zo yi.
To gidan naku ba ruwa ne ko me?
Eh, babu ruwa.
Shine yasa tun safe ka zo? To ya matsalar ruwa take a nan unguwar?
A ba a samun ruwa sai da wuta.
Wasu magidanta da nazanta da su sun ce wahalar samun ruwan a wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a halin yanzu ta kai matuƙar kamari, tunda ko da ruwan sayarwa kake buƙata da kuɗinka baya samuwa.
Sunana Muhammad da yau. To alhamdulillah, matsalar ruwa dai ta a nan layin muhalli tsakani ga Allah abu ne mai matuƙar problem da yawa, saboda yanzu ruwan ma na saye ma gagara yake. Kuma matsalar da muke samu, mu ba ruwan gwamnati muke samu ba, amma akwai bayin Allah da suka haƙa bohol. Waɗansu suna da ƙarfin tada inji su samu, waɗansu kuma ba su da ƙarfin tada inji. Domin ni ɗin nan da nake magana da kai yanzu, kwana biyu duk sai na fita ƙarfe 3 dare nake fita in buga tuka-tuka ko in zo famfo in gani in zo in samu ruwa. Dole ka katse baccinka ka samu ruwa da iyalinka za su yi amfani da shi. Mai ruwa ya shigo maka yana ce maka 800, 1,000 kura ɗaya. To da abincin cefanen da za ka yi ma yara za ka yi ko da sayan ruwa.
Sunana Malam Inusa daga Rijiyar Zaki. Alhamdulillahi, gaskiya muna shan wahala sosai. Duba da cewar ruwan alwala ma wata ran sai ka je ka sai fiyo wata 200 laida ka zo ka aje a gidanka domin matsalar samun ruwa a Rijiyar Zaki. Muna kira kuma jama'a ga su nan tuƙa-tuƙan nan sai ka samu sama da mutum 100 suna bin layi, amma gwamnati ta kawo mana agaji a Rijiyar Zaki saboda matsalolin ruwan da muke samu. Jama'a magidanta, yara, 'yan makaranta ba sa samun zuwa makaranta.
A iya cewa matsalar ruwan sha a nan jihar Kano ta zama hantsi leƙa gidan kowa, domin kusan babu lungu ko saƙon da baya ɗanɗana masifar ƙarancin sa, har ma da dama daga cikin jama'a sun fara cire tsammanin samun wadatuwarsa a nan kusa. A baya dai mun ji hukumomi na cewa wadatuwar ruwan tsakanin al'umma a yanzu na da matuƙar wuya, musamman ganin yadda mahukunta suka mayar da hankalinsu ga babban zaɓen ƙasa da za a gudanar baɗi. Sai dai kuma a gefe guda wasu na alakanta matsalar ƙarancin ruwan da kamfar wutar lantarki da ita ma yanzu ta yi kamari. Ammar Wakili Shanono, Premier Radio.
To labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanun su. Kun ji cewa masu sharhi kan al'amuran siyasa sun ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da wasu batutuwa a jawabin shugaban ƙasa na ranar dimokuraɗiyya. Karo na huɗu cikin watanni 6 a bana wutar lantarki ta sake ɗaukewa a ƙasar nan, koya matsalar ta shafi Kanawa? Kun ji mu ɗauke da rahoto akan haka. Kun ji cewa abubuwa da yawa na al'amuran yau da kullum na neman tsayawa cik a unguwar Rijiyar Zaki saboda matsanancin ƙarancin ruwa. To labaran kenan, a madadin editan da ya tace su Aliyu Abubakar Getso, sai Samira Adnan da ta sarrafa na'ura. Sunana Hafsat Nasiru Umar nake cewa mu kasance lafiya.
Rumbun sahihan labarai. Rumbun sahihan labarai. Ƙwararru. Haziƙan ma'aikata, nagartacciya tagarta kuwa. Premier Radio, mita 200.7 Kano.